To masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke, kuna tare da tashar New Africa Hausa a cikin shirin nan namu na Gidauniyar Sallah, inda muke kawo muku shirye-shiryen sallah da kuma tsare-tsarenta a ƙasar Hausa, musamman ma inda suka fi yawan al'umma musulmi a faɗin duniya gaba ɗaya. Muna cikin tattaunawa akan abin da ya shafi sallah da kuma harkar abubuwan sallah, har mun shiga kan naman sallah shi kansa, sai kuma muka fitar hutun rabin lokaci. To a Malam Abubakar, ka san kamar yadda muka sani, shi Bahaushe mutum ne mai karamci. Akwai kyauta, akwai kuma zumunci da sauransu. Idan aka gama yanka naman sallah, suwa da wa ake rabawa? Misali, abokai ake bawa ko waɗanda suke buƙata, ko kuma ana kai wa irin talakawa ne da sauransu?
To alhamdulillah, akwai Bahaushe yana da wata al'ada kamin in je maganar rabon nama. Sai a ƙasar Hausa za ka ga wai duk ba wai mutumin da bai yi aure ba da kuma yarinyar da bata yi aure ba, ko suna da kuɗi Allah ya hore musu, sai ka ga ba za su yi layya ba.
To an da kanmu kenan.
Yawwa, sai ka ga mutum bai aure ba, ko yana da kuɗi ko nawa ne da shi, baya layya, sai ka ce wai sai ya yi aure sannan zai layya.
Ya ƙi layya.
To sai wannan abin ya saba ma addinin Musulunci, saboda addinin Musulunci bai nuna muna haka ba. Mutum musulmi ne, yana da dama ya yi layyansa. Ba sharaɗin cewa wai sai ka yi aure sannan za ka yi layya.
Masha.
Wannan ba shi addinin Musulunci.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa, sai abin da shafi raba nama shi ma. Raba nama ya buƙaci kamar yadda muke can dai a Kebbi State. Na farko za ka raba ma abokaninka. Na biyu kuma za ka raba ma talakawa waɗanda ba ka san cewa bai yi makwacinka ne bai yi layya ba.
Bai samu ya ɗan danne ya yanka ba.
Yawwa, sai ka ƙoƙari kila ma cikin hanji ma za ka ɗiba ka bashi farko kamin a gasa wancan mai mai yawa ya zo, sai ka ƙoƙari ka kai masa.
Kafin mai yawan naman ya samu abin Ya ɗan taɓa dai a sa a bakin salati, in ji Hausawa.
Ya gane cewa an yi sallan idi. Wasu ma masu karamci, sai ka ga akwai naman da ake na jajibir. Kaman gobe sallah za a je, mutum mai gida zai je saya nama ya zo ya kawo. To in ya san cewa wannan makwacinsa talaka ne, bai da kuɗin wannan abun, sai ya je in ya so na gidansa, sai ya je ya so wannan gidan talakan ya bashi.
Talaka ne. Ya salam.
Sai ya dafa yaransa da yaran talakan, kowa ya ji dai cewa ya shiga cikin sallah, an shiga cikin farin ciki. Don ba abin da yake ƙayata yaro sai wannan naman da kuma tufafin da ake kawo masa yana sakawa. To nama ana rarraba shi tsakanin masoya da talakawa da maƙwabta.
Da dai na kusa da dangi masu ɗan za a sada zumunci dai da sauransu.
Da na kusa. Yawwa, in kuma ka samu dama har na nesa ma in sun samu ne a kai masa saboda lokaci ne na karamci.
Sai a miƙa musu su ma.
Yawwa.
To wannan kuma ba a yin irin abin nan da Bahaushe ke cewa ciko a tudu. Misali, na yanka sa dan ni abokinka ne, kai kuma ka ɗan yanka rago, sai ka ɗan yanko ka miƙon.
Eh, ana wannan. Saboda ragonka ba zai kai sa ba. Kila wanda ya yanka rago yana da iyali da yawa. So wanda ya yanka sa kuma komai iyalinsa ai naman ba haɗi. Yawwa.
Gaskiya ne. To a bari kafin mu ƙara dawowa kanka, mu ƙara cillawa mu tafi gurin Malama Aisha. Malama Aisha, muna ta magana akan nama zalla, ba ma magana kuma yaya za mu misali in a ajiye shi ya kwanaki ko da sauransu da haka, sannan ya za mu raba shi ya zama na cewa an yanka wannan an mai ɓangare kaza, misali an yi farfesu da shi, can ɓangaren kuma an ɗan yi na suya da shi, an ɗan sa mai yaji suyan nan da sauransu. Na'am.
Yauwa, so ka san shi nama an ce kashi-kashi ne, akwai su kayan ciki da shi kuma naman da kuma su kai da ƙafa da sauransu. To kaga kuma kowanne da yanda ake sarrafa shi.
Wannan rabe-raben naman ma sai malami gaskiya.
To kaga idan aka kawo nama, farko dai shi kayan ciki ake ɗan fara wannan, saboda shi ne kaga ba za a bar shi ya ɗan daɗe da waye ba.
Sai ya lalace.
Yawa, shi ake fara sarrafawa. Yawanci za a dafa ne. So idan ana buƙatan ko irin pepper soup za a yi haka ko sai a ɗan ɗiba. So idan kuma da yawa ne sosai gaskiya sai a soya yanda dai zai ɗan yi kwana 2 ba zai lalace ba, za a rinƙa amfani da shi ko a miya hakan nan da sauransu. Shi kuma shi nama haka za a yi wasu Za a soya su, wasu kuma shine ake dambun nama.
Ya salam.
To shi wanda ake soyawa shine wanda kake cewa ake barbaɗa yaji saboda idan baƙi sun zo.
Eh.
Shi kuma na tarban baƙi in sun zo, irin duk da dai kowa gidansa an yi sallah, amma dai still idan mutum ya zo za a bashi nama.
Eh, amma dai karamci dai na Malam Bahaushe.
Yauwa. To ka gani, sai sauran shi ma a yi dambu, shi ɗin ma in baƙi sun zo kaga sai a wannan, saboda ka san siya mutane akwai wanda su sun ma fi son dambun akan shi nama haka. To akwai kuma waɗanda su ba su damu da dambu ba gaskiya, sun fi son nama. To haka sai a haɗa ana a sarrafa shi.
To wannan kenan a gurin ku kenan 'yan Yobe. To bari mu ji Bauchi kuma ya ake harkar nan.
To, mu dai gaskiya mu dambun nan kamar mun mayar da shi al'ada ne.
To shi dambun naman.
Shi dambun nama.
To bari kya faɗa mana yadda ake yin shi mu gani.
Gaskiya a Bauchi gidan da zaka je ka ga ba su yi dambun nama a sallah ba, gaskiya babban abu ne.
To.
Saboda komin ƙanƙancin abin nan zaka samu an soya rabi, an yi dambu da rabi.
Ya zama dai hantsi leƙa gidan kowa kamar masa Bauchi.
Yauwa, to saboda in aka tashi kasa naman zaka ga wannan akwai dambu, nan akwai guda soyayye, sannan kuma akwai soyayyen kayan ciki.
Ya salam.
Sannan kuma akwai wasu wanda suke ajiyewa saboda wasu a tunaninsu a yanda suka ajiye a ransu shi naman sallah daɗin shi daban ne.
Tamam.
To akwai irin suyan da za a masa wanda zai jima, zai yi watanni zaka ga bai ɓaci ba.
Eh.
To bayan an gama soya naman nan an kakkasa, to gaskiya dai kamar na rabo ma da kuka yi magana ɗazu, ka san an ce sai gida ya wadata Ake kaiwa na waje.
ake kaiwa dawa. Ƙwarai kuwa.
Yauwa. Kamar yadda malam ɗazu yayi bayani, wani ya yanka rago. Yauwa, za ka ga wani gida ne gabaki ɗayansu gidan suna da yawa amma sun yanka rago. Naman kwata-kwata bai fi sati ba an cinye.
Eh.
To kai kuma da kake da ɗan hali, to so wanda suka yi kamar yanka saniya ko kuma wanda suka yanka ragunan, idan ba su da yawa suna bayan sun kyautar, sannan kuma suna ajiya.
Na'am.
Sannan kuma ajiyan za ka samu shi kitsen naman ne, idan aka gama soya shi sai a zuba naman a ciki ko kuma a mata suya mai kyau yanda za a ajiye wannan kwanaki.
Eh.
Bayan an gama raba mai gida wannan za a ajiye ne, sai ɗan bayan kwanaki a ce fa ga naman sallah da ya shige, sai a ɗan taɓa shi a ci.
Sai a ƙara ɗan tsoratar da shi da wuta.
Sai a ɗan ƙara Eh.
Sai kuma
Ko kuma ma a sa a girkin abinci.
To a wannan ai ya sa gaba ɗaya yanzu kuma yawun mu ya tsinke, kamar in ƙara komawa hutun rabin lokaci in ƙara ɗan taɓawa. To amma kafin nan bari mu ƙara dawowa gurin shehin malami Malam Abubakar. Malam Abubakar, a Kebbi ko kuma in ce a Malisa, ko in ƙara shiga can ƙasa ƙasa sosai.
To yadda ka gani.
Ana samun kamar irin wannan yadda suka kawo misali, ana yin dambun nama, ana yin kaza, duk da za ka ga wani yankin su sun fi damuwa da dambun naman kamar Bauchi kenan ko wasu kuma sun fi damuwa da soyayyen naman, ko kuma kamar kun fi damuwa da gasasshen. To a can gurinku naman yana ƙarewa ne ranar sallah, tunda na ga fito da shi ake yi a baza shi a ringa yanka, ko kuma yana ɗan yin tsawon wa'adi?
Eh to kamar yadda suka faɗa mu aks ne tamaman. Yani ya saɓa ma yadda al'adarmu Yawwa.
Ya saɓa wa yadda su a can haka. To Allah ɗaya gari banban kenan. To ku ya ake kenan?
Yawwa. Kamar yadda suka faɗa abin da ya shafi gefen dambun nama.
Eh.
Mu ma wasu zaka ga 'yan kaɗan ne suke gaskiya.
To maimakon da yawa a can garin su Bauchi kenan.
Eh to mu kaɗan ne gaskiya. Eh, bayan idan aka yi mai wannan gashin da aka yi masa ɗin nan, wanda ya wadatu da naman ya kyautar ya ci, akwai saura wanda zai ajiyewa.
Eh. Na'am.
So ajiye nama a gurinmu kashi biyu ne.
To.
Mun gani a wajen kakanninmu suna dibara ta ajiye nama.
Eh.
Sai shekara ɗaya ma bai komai ba, bai lalace ba.
Bai lalace ba. Ikon Allah.
Ya suke yi? Idan an samu dabban da yake da kitse sosai, to sai a bayan an soya naman, wannan kitsen aka soya shi, sai a zuba nama a cikin tasa ko wani abu dai haka ko botiki dai in mai yawa ne, sai a kawo wannan kitsen sai a zuba a kan nama.
Eh. Eh. Kwano dai mazubi, eh. Eh.
To kitsen al'ada kitse zai yi bacci.
Sai ya rumfa.
Ya yi rumfa.
Eh.
Da yawa naman rumfa shi kenan. To ko da shekara nawa zai yi ba zai komai ba.
Ya salam. Ba zai lalace ba.
Wannan mun gani wannan kaifiyar a gurin a gurin kakanninmu.
Mujarrabin ne. Bahaushe. Eh.
Yauwa ana wannan ajiyar.
Na'am.
Waɗanda suke da fridge kuma suna da abun nan firijin suna amfani waɗanda yauwa sai su ɗan saka wanda kamin a gasa wannan kuma.
Eh. Abin sanyayen nan dai da ake ɗan sa ruwan sanyi da sauransu. Mhm.
Bayan yana ɗanyensa za a iya ka ɗebo ka ajiye cikin firijin ɗinka, in kana buƙata sai ka zo ka abun nan.
Kaɗan.
Amma dai wannan kaifiyan ta ajiye nama a gurinmu, mun gani a wajen kakanninmu suna aikata.
Masha Allah.
Na'am.
Na'am. To Malama Aisha, harka da hidindimu da ayyukan gida da sauransu suna yi wa mata yawa lokacin sallah. Suna iya samun damar da suke kai ziyarori garuruwa ko gurin unguwanni haka, guraren 'yan uwansu, ko kuma kawai in suka yi aikin nan na gida shikenan sai a ce Allah maimaita mana?
Gaskiya to babban sallah dai a ce ziyara ga mata hakan nan yana, especially ma ranar da aka yi ranar farko, ranar Idi, gaskiya yana wahala. Saboda kaga daga an sauko daga masallaci ɗin nan an yi yanka ɗin nan shikenan. So it depends gaskiya, wasu a ranar da aka sauko ranar suke gama aikin su duka. A ranar za a yi wani soye-soye su dambu, komai da komai a ranar za a yi. Kamar idan ma a ce suna da yawa da 'yan mata irin a gidan haka nan, to zaka ga a ranar an gama komai. Wasu kuma ranar farko kayan ciki kawai za a wannan, za a gyara kayan ciki a ajiye shi. To sai washe gari za a fara soya nama da sauransu. To kaga a ranar farko an yi gyara kayan ciki, an yi waye waye, mutum ya gaji, ka je ka kwanta, kafin ka ce wani abu Magrib yayi, kaga ba daman ziyara. Washe gari naman, to it depends yawan naman gaskiya.
Ƙwarai kuwa.
Idan nama ne mai yawa haka nan kuma ku ba ku da yawa, nan za ku yi ta aiki, ku yi wannan, ku yi wannan. To ka gani kwana biyun sallah ya tafi.
Ƙwarai kuwa.
To sai dai na kwana ukun, to shine dai wasu za su samu, za ka ga an ɗan fita an ɗan yi ziyara haka.
Na'am. To Malama Fatima, kamar yadda Malama Aisha ta yi bayani cewa mata suna ya danganta da yanayin aikin da suka haɗu da shi a ranar sallah da sauransu. To a Bauchi mata suna suma gama aikin ne da wuri su tafi ziyara, ko kuma tunda garin 'yan gayu ne kawai iya gurin shaƙatawa ake ɗan zuwa a ɗan sha iska a tafi da naman sallah a ci a dawo?
Gaskiya a Bauchi shi ziyarar sallan nan kamar al'ada ne. To abin da suke yi yawanci shine zaka gani wannan satin sallan gabaki ɗaya, kwana 7 na sallah ana amfani da ita gabaki ɗaya ne. To a babban sallah gaskiya ba a cika ziyara ba. Ƙaramin sallah an fi ziyara. To kamar yadda ta faɗa, ya danganci yadda aikin yake. Idan aikin da yawa ne, wasu kaga da ga a rana ɗaya sun gama aikinsu.
Ƙwarai kuwa.
Wani kwana 2, wasu zaka ga har sati suke yi suna aikin nama. To mu dai kamar yadda muke a gidanmu, zaka samu kwana 2, kwana ukun sallah mun gama gyara. To sauran ɗan kwanakin sallah za mu ɗan ziyarci 'yan uwa haka.
Aikin sallah.
Kuma duka gida ne za a tafi. Haka mu ma kuma ana kawo mana ziyara.
To sannan kuma ana zuwa gurin kallon abubuwa, misali gurin shaƙatawa da sauransu?
Gaskiya babban sallah ba a cika zuwa gurin shaƙatawa ba. Kaga ƙaramin sallah ne ake zuwa kallon hawan daba da gurin shaƙatawa, irin gurin wasan yara da aka yara da ɗan gurin shaƙatawa. Amma babban sallah kan gaskiya daga gyaran naman dai sai ziyara, ziyaran ma kuma ba sosai ba.
Ɗan sama sama dai haka wanda suka zama dole sai an kai musu ziyara.
Sama sama, Insha Allah.
Na'am. To Malam Abubakar, a matsayinka na magidanci, a sallah ƙarama mun sani cewa ana ɗan dafa tuwon sallah ko masa ko waye da haka ko funkasau da sauransu da irin waɗannan abubuwan ana kaiwa maƙota. A babbar sallah ita ma ko naman ake shagalta da shi ko kuma ana irin waɗannan abinciccikan?
Eh to gaskiya ana yin wannan abinci, ana rarraba ma maƙwabta. Saboda ya dace a ce mace mata aure kamin ranar sallah da kwana 2 ya dace a ce ta tsaya ta tsara abubuwan da za ta yi.
Na'am, kar aiki ya cakuɗe mata.
Kada aiki ya cakuɗe mata. Yauwa. Irin abincin da ba a ci kowane lokaci, ranakun da ba na idi ba, shine ake ƙoƙarin a yi wannan lokacin domin a canza ɗanɗanon harka daɗin abinci.
ɗanɗanon harkar daɗin abinci. Na'am.
Na'am. Kuma ana rarraba maƙwabta.
Na'am.
Amma dai ƙaramin sallah dai abin ya fi yawa gaskiya.
Yawaita.
Eh. Abin da shafi babba shine ake ɗan yawo da nama kamar dai yadda ka sani. Yauwa.
Na'am. To idan muka dawo kan Malama Aisha, nama yana wadatuwa misali a ce ba sai an dafa irin abincin sallah ba, ko kuma ana dafa abincin sallar da ɗan cincin a ɗan suya dai aka in baƙi suka zo a ba su, da kuma abinci a rarrabawa gidajen maƙota?
Gaskiya duk da dai ana yanka ana samun nama, amma dai still ana wannan abincin. Za ka gani an yi dai ba gaskiya ba sosai ba.
Eh, a garin ku kenan ba sosai ba.
Amma dai still za ka ga an haɗa da su cincin, su donut, su waye, ba dai kamar ƙaramar sallah ba gaskiya. Amma dai shi ma dai babban sallan za ka ga duk da dai akwai nama, amma dai still akwai ɗan abinci kuma akwai su cincin, su waye waye da ake.
Irin dai harkar nan ta 'yan gayu dai haka mai ɗan mara nauyi sosai.
Yawa dai, amma dai gaskiya ba kamar ƙaramin sallah ba, saboda shi ƙaramin sallah an fi wannan saboda kaga babu aiki da yawa kuma gashi ba nama. To kuma yanzu kaga da ke kowane gida akwai nama, so idan baƙi suka zo nan sun je gidan an ba su nama, can an ba su nama, can an ba su nama. Wani lokacin ma ko an kawo nama ma ba wani ci ake ba, saboda dai kaga ba daɗi dai mutum ya kawo su. To idan akwai irin su cincin, su waye waye ɗin nan, sai ka kalla mutum ya ci hakan nan.
Masha Allah. To Malama Fatima, kuma a can Bauchi haka ne?
Mu gaskiya a Bauchi babban sallah da wuya kaga an raba abinci. In ma kaga an ba da abincin, mostly muna ba ma Christians ne haka.
Allah sarki.
Saboda maƙwabtaka haka. To su ne kawai ake ba su abinci, amma musulmai ranar babban sallah ba a raba abinci. To gwara ana raba nama da ɗan cincin, saboda su sun fi ganin suyan wannan gidan da na wannan gidan daban ne. To ka ji suyan na wannan gidan, wannan gidan ka ji suyan nasu.
Eh, sai zamana da ɗan
Sai a ɗan ɗeba musu ɗan kaɗan da ɗan cincin ɗin nan.
Gishirin ya bambanta da misali.
Yawwa, kuma ka san kowa da yanda yake sarrafa nashi abin.
Ƙwarai kuwa.
Zaka ga wannan shi yana so ya ɗan ji gishiri, wannan ya fi so ya ji magi, wannan ya fi so nashi ya soyu kurmi, wannan ka gani. To so ana ɗan exchanging ɗin naman nan, ka kai mun in kai maka.
Ƙwarai kuwa. Ɗan kaɗan kaɗan haka dai.
Ɗan kaɗan kaɗan dai. Ba wai wani da yawa ba ne. Ɗan kaɗan ne dai, in kai miki ga suyan nawa, ke ma ki ɗan bani in ji naki.
Ɗan ɗanɗanon gishiri dai a ɗan taɓa.
Yawwa. To kaga in na wani ma ya ɗan burge ka wani sallan, sai ka yi irin na wani. In na wani ya fi maka daɗi, sai ka ce a'a, to ya kike naki?
Irin style ɗinsa.
Faɗa mun. To haka ake yi.
To yanzu kafin mu ƙara dawowa gurin Malam Abubakar, a lokaci na ɗaga mana hannu, za mu fita hutun rabin lokaci, daga bisani sai mu ƙara dawowa mu ɗora mu ji yadda za ta kaya har izuwa ƙarshen ranakun sallah. A kasance da New Africa TV a cikin shirin babbar sallah na gidauniyar sallah. Kada ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku, sai mun ji.